Sannan kuma na sha gaya mana, dukkan mana da muke kallo fa, akwai ni'imomin da Allah ya mana fa wanda wani ba a yi mashi ba. Duk da kake kallon mu nan, akwai kowa, akwai ni'imar da Allah ya mashi. Haka ne, Malam Sani? Yanzu da ka karkata hular nan a gaba, wani gani ke, "Oh, da zan sami hular nan ba da na more." Ko ba haka ba ne ba? To wallahi ni'ima ce ta Allah madaukakin sarki. Kana zaune ka ana karatu lafiya kalau, ba wani abu da ke damun ka, ba ciwon kai, ba kaza ba kaza. Ni'imomi ne na Allah madaukakin sarki. To ballantana a ce Allah baka fahimta ta addini. Kun fahimta? Allah ba karatu, Allah ya baka iya aiki da karatu din, har Allah sa ka zama as-salafi. Wanda kuke rubuta fulanun fulanu as-salafi, karamar ni'ima ce wannan? Billahi lazi zama salafi ba karamar ni'ima bace bawan Allah. In ba kawai sai ga mutum yana tara bata mati malam, a ce mashi Allah na sama ne, ce a shi bai yadda ba, Allah na ko ina. Ina fatan fahimta. To kare mana Allah na ko ina, sai ga ya kamo nan, ya kamo can, ya zagi nan, ya duk ya ta abubuwa ne. Kai kuma to ga mana ina mai dalilin ka na Allah na sama, ka ce Ar-Rahmanu ala arshi, sai kai shiru kawai. A ina kuma kawon dalilin ka ce hadisin jariya, kawon dalili, sai ka ta kawo mai dalili, shi ko bai da shi. Kuma yana nan ya dage wai sai shi da haka zai bauta wa Allah. Ina fata kun fahimci wannan abu. Wannan nan kai ka yadda da Allah ya ce, annabi ya faɗo su ashiratu sa'a, kafin tashin kiyama akwai kaza zai zo, akwai kaza zai zo, akwai kaza zai zo, in an je rayuwar barzahu akwai kaza, akwai kaza. Hani an mari an kai ka yadda. Haka ne ko ba haka ba? To wannan nan kuma Allah ya haɗa shi da bala'i ko ya jawo kanshi bala'i, yana ne yana tarkici da waɗannan abubuwa. To yanzu an ce nan akwai wata naqatu salih, to ita raƙumar, to ina za ta taso? To an ce raƙuma, to kaza da kaza, sai ta yana to kanshi tambaya. In yi wannan tambayar bai samu amsar ta ba, sai ya ƙara tambayar da ba ta da amsa, ya ƙara wata, ya ta nausa daji. Ko ba kwa kula da wahalar da in bida suke sha ne? Kun fahimta? Annabi ya ce akwai ni'ima a kabari, akwai azaba a kabari. Annabi ya faɗa ko mun kanta a Muslim ko dokta? Shikenan mun gansu. Da ka mun ce akwai ni'ima a kabari, akwai azaba, kace dai sai mu ce ga hadisi na cikin Bukhari, a cikin Muslim, a cikin Bukhari, bai huriya ta zace manzon Allah na Aisha kaza da kaza azaba ko Aisha ce ku za a azaba ba mu kaza kaza. Ta tambayi annabi ya ce min eh gaskiya ne, akwai ni'ima, akwai azaba a kabari. Shikenan mun yadda mun zauna lafiya. Kai salafi kenan. Ba annabi ya faɗa ba? Eh, to shikenan a salafi ya yadda. To dan bida al-mu'tazili fa da al-khawarij da dan shi'a sun ce aha, to yanzu an ce a kabari za a zaba, to a haƙo kabarin a gani na kafarai, ai ba ga ya ƙone ba, ai wane, to an ce kaza da kaza, in an mutu za a tashi Kala Kato kenan, a Allah ce kaza, sai kaga suna ta rikici, kaga mutum na ta wahala yana so ya kara ƙarya. Da Allah ba kwa tausaya musu? Ni dai wallahi ina gani sai ga mutum wahala ke ta wajen dagewa sai, amma sai kaga Ahlus sunna pip, aya ce, hadisi ne, Abubakar ya ce, Umar ya ce, sahabi wani ya ce, Imam Malik ga abin da ya ce, Bukhari ga abin da ya ce, Tirmizi ga abin da ya ce, Nasa'i ga abin da ya ce. Su kuma fa babu. Ina fata kun binci wannan abu. So wallahi Allah sa ka zama Ahlus sunna kuma salafi, to Allah maka ni'ima ya dan uwa. Ina fatan fahimta. Abin da rage shine sai kai kiwon ni'imar taka, kar ka bari ta gudu. Kar a ce baka zuwa makaranta, ka ce wai kai ka samu na karatu, wai ka samu na sallah. Ina fatan fahimta. A musulunci ba na sallah kaɗai ake nema ba, ya kai dan uwa. Ai shi musulunci aka ce total way of life, dukkan rayuwa ne gaba ɗaya, komai ake so ka sani. Ina fatan fahimta. Duk tasarrufinka ana so ka samu ilimi a kansa. Allah samu dace. To a wannan kisa abu na farko kenan shine ni hikima. Idan Allah ya baka ilimi da fahimtar addini, to ka gode wa Allah maɗaukakin sarki, kuma ka gane ba wayanka ba ne, ba ƙarfinka ba ne. An fahimta ko?